Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu ne muna cikin wannan littafi mai suna Guduna Ake, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji ta shiga ciki ta zube a falo, ta ɗora hannunsa bisa kai tana kurma ihu. Nan inda tata tana tsaye gefe tana hawaye ita ma. Momi tana shiga falon a ruɗe tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru Surayya, lafiya?" To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Surayya ta miƙe a guje ta rungumi Momi ɗin tana ci gaba da kuka. Hankalin Momi ya ƙara tashi, ta riƙe Surayya tana faɗin, "Ki gaya min abin da ya faru." Ta dubi Naya ta ce, "Ke Abu, me ya faru ne? Ko wani abu ya mutu? Ko wanne ya mutu?" Abu ta girgiza kai tana faɗin, "A'a Momi, babu wanda ya mutu." Ta koma kan Surayya ta hau rarrashin ta akan ta sanar da ita. Cikin kuka ta ce, "Wayyo Momi, Imran ne, Imran ne." "Me yayi miki Imran ɗin? Ko sakin ki yayi?" Girgiza kai tana faɗin, "A'a Momi, Imran ne ya." Momi ta rasa yadda za ta yi da Surayya, ta yi ta sanar da ita abin da ya faru ta ƙi. Ta kama hannun Surayya suka nufi sashen Daddy ɗinta. Alhaji Musa ya miƙe a ruɗe yana faɗin, "Me ya faru Surayya? Me aka yi mata haka?" Momi ta kalli Surayya cikin takaici ta ce, "Ka tambaye ta da kanka, ƙila kai ta iya sanar da kai, ni nayi nayi da ita sanar da ni ta ƙi." Alhaji Musa ya dubi Surayya cikin nutsuwa ya ce, "Ya ke nan Surayya, zauna nan." Ya nuna mata gefensa. Babu musu ta je ta zauna. "Menene ya same ki kike murna? Za mu iya yi miki maganin duk abin da ya same ki tare da taimakon Allah." Ta yi shiru ta share hawayen, zuciyar nata tana yin baƙa ƙirin, tana matuƙar son Imran, ba za ta iya fitowa yau ta muzanta shi a gaban iyayenta ba. Ta san duk abin da Imran ya yi mata, zuciya tana neman ta son shi, ba za ta iya muzanta shi ba duk kuwa da irin abin da ya yi mata. Yau ce ta sanar da iyayenta Imran mazinaci ne, sam ba za ta iya ba. Ta ɗago ta dubi Daddy cikin hawaye ta ce, "Daddy, Imran ne." Sai ta saka kuka. Hajiya ta ce, "Ka gani ko, tun ɗazu abin da take gaya min kenan. Babu irin tambayar da ba su yi mata ba, amma abin da kurum take iya faɗa shine Imran ne, sai kuka kurum mai cikar rai." Alhaji Musa ya dubi Momi ya ce, "Ita da wa suka zo?" "Ita da Abu mai aiki mana." Abu ta ce, "San abin da ya faru ba ƙarfe 5 tsakanin mijin da matar, sai dai Allah, sai dai mu je gurin malam, ƙila ta sanar da shi." Ya dubi Surayya cike da ɓacin rai, ita kenan a gare shi sam bai so abin da zai ɗaga hankali. Ya miƙe cikin fushi ya ce, "Zo mu je gurin malam ɗin Surayya." Ya riƙe hannunta suka fice. Hajiya ta ɗago gyale ta bi su a bayan da shi da ƴar tashi suka zauna a gaban mota, yayin da Momi ta shiga baya. Rarrashin ƴar tashi kurum yake tunda suka ɗauki hanya. A haka suka ƙarasa ƙofar ga malam. Daddy yayi parking ɗin motar suka shiga cikin gida. Sun yi sa'a ko babu ɗalibai a lokacin, kai tsaye falon malam suka nufa. Suka yi sallama suka shigo, ya zauna bisa three seater yana kallon tashar Larabawa ta MBC. Gefe kuwa Hajiya Zulaiha ce tana dama masu fura shi cikin kwano. Gaba ɗaya suka amsa sallamar. Malam ya ce, "Surayya, lafiya dai ko babu waya kika sauka a Kano? Ina mai gidan naki?" Sosa masa kai ita yake mata ciwo, sai kurum ta saki kuka. Hajiya ta kalli ɗan ta ce, "Yaya dai, me ya faru haka?" Shi ma malam ya zabura yana faɗin, "Me ya faru Surayya, gaya min." Kuka ta ce, "Imran ne Umma." "Me yayi miki Imran ɗin?" Umma ta tambaya a ruɗe. Babu amsa sai kuka. Malam ya dubi Alhaji Musa ya ce, "Me kai faru ne Alhaji?" Ba ta yi musu bayani ba. Alhaji Musa ya ajiyar zuciya sannan ya ce, "Wallahi malam, babu wanda ya ba mu ita ta sanar da mu abin da ya mata ba, amma sam ta ƙi ce komai illa ta ce Imran ne kurum." Malam ya kalle ta cike da tausayi domin ya san ba ƙaramin abu ne zai sanya Surayya fushi da Imran ba, don tana matuƙar son sa. Ita ko Umma tuni ɓacin rai ya bayyana da dubi malam ta ce, "Malam, tunda ta ga Surayya ta kasance faɗin laifin da Imran ya yi mata, to kuwa abu babba ne, don haka a yi mata waya ya zo maza maza." "A'a, a ƙyale shi dai ya zo da kanshi, kada a tasha masa aikin shi." Momi ta faɗa, "Haka ba zai yiwu ba mu bar shi ya dawo ba, dole mu neme shi." Malam ya ce ya dubi Alhaji Musa, "Ka tashi ku je gida kurum, ku bar Surayya a nan, Zai zo ya tarar da mu kuma me yayi mata? Alhaji Musa da Momi suka nutsu suka gama suka yi tafiyar su. Umma ta kamo hannun Surayya, zo muje ki ci abinci kin ji ina yayan nawa ma yake? Ta kalli Umma da jan ido tace yana can gurin Abu. To bari na tura Marka ta ɗauko. Suka shiga ɗakin Umma. Umma tana matuƙar son Surayya don ita kaɗai ce ɗan uwanta ya haifa mata, gashi ɗan uwan nata yana da son zumunci, bai son abinda zai taɓa masa ƴar uwa, don haka ita ma so ɓacin ran shi. Cikin can uwar ɗakin Umma ta shiga, tana shiga ta fara karo da Imran yana sakar mata murmushi. Ta ƙarasar da sauri ta ciro hoton da ke manne a bango, ta rungume shi a ƙirji tana faɗin, ina son ka Imran, son ka ne cikin jini yake, tabbas rayuwar farin ciki na tana tare da kasancewar da kai, amma dole na haƙura na barwa Maryam kai. Ta kifa kai ta daidai saitin fuskar ta ci gaba da kuka, sai da tayi mai isarsa kana ta maida hoton mazauninsa ta cigaba da kallon mijinta da tsana a yanzu. Yana fita daga cikin gidan Maryam kai tsaye gidansa ya wuce, tun daga ƙofar gabansa ya fara faɗuwa don ganin ƙofar a kulle. Hankalinsa ya ƙara tashi, ya zaro ɗan makullin da ke aljihunsa ya buɗe. A kujera ya sami damar zama ya dafa kai cike da ɓacin rai yana faɗin, yanzu da gaske kin tafi Surayya, ashe daman ba so na kike yi ba, yanzu ba za ki amince da duk abinda raina ke so ba. Ya koma ya jingina jikin kujera, to wai yanzu menene abin yi? Dabara ta faɗo masa, don haka yayi saurin zaro wayar shi daga aljihu ya hau daddannawa. Tana kwance lamo wayar ta fara ringing, ta zuba ido cikin takaici, me yake son gaya mata? Ko yanzu haka ma sai da ya gama watsewar shi da Maryam sannan zai tuna da ita. Ɓacin ranta ya ƙaru, ta miƙe zaune ta dafa kai tana faɗin, ka cuce ni ƙaunar Imran, ka ci amanar so, me zaka sanar da ni kuma yanzu bayan kai mayaudari ne na haƙiƙa? Haka wayar ta dinga ringing tana tsinkewa, bata ɗauka ba kuma bata kashe ba. Wanda ke can bisa kujera ya dafe gefen kujera game da faɗin, "Oh my God." Tsaya yana kallon wayar, ji yake kamar ya tsaga ta don haushi. Dabara ta ƙara dawo masa, yayi murmushi sannan ya dubi wajen message cikin wayar tashi ya fara rubutawa. Tana nan zaune wayar ta sake ringing. "Sweet, sweet, sweet" shine abinda ringing ɗin ke faɗa. Bata iya share wannan tunda message ne, ta tuna sadda Imran ya sanya mata wannan kalmar ranar da aka yi sunan John. Ta fito daga ɗakin, text message ya dinga shigo mata, bata da lokacin dubawa, don haka ta cigaba da sabgarta. Yaron ya shiga falon yace, Surayya, Imran ya ce yana son ganin ki, yana can ɗakin soro. Ta amsa da to, ta fice da sauri Bilkisu na yi mata tsiya. Yana zaune bisa kujera ya dafa kai, ta ƙarasa da sauri ta zare hannun shi tana faɗin, me yayi zafi haka game da raina ka shiga ramuwa? Ya ɗago ya kalle ta, fuskar shi a ɗaure, tayi saurin zama kusa da shi tana faɗin, tuba nake yi mai gida, wa ya daɓa min kai? Ya kau da kai gefe sannan ya ce, a ce tun safe nake turo miki message amma kin ƙi dubawa balle ki tura min da amsa, kin kyauta kenan Surayya, ko duk salon ki ɗaga min hankali ne? Ta rungume shi tana faɗin, kayi haƙuri mai haɗi, wallahi ban san ka da ba ne, tunanin wasu can daban ne, gashi kaina ya ɗauki zafi, kayi haƙuri kayi mai Imran. Ta ƙarasa nuna cikin kissa da jan hankali. Ya sa hannu ɗaya shima ya rungumo ta ƙirjin shi yayin da ya amshi wayar ta da ɗaga hannu ya ɗosana bakinsa cikin kunnen ta ya ce, bazan yarda ace bani da ringtone ɗina na daban ba a cikin wayarki, yanzu zan saka miki. Tayi wasu ƴan danne-danne sannan ya ce, Surayya, da wani suna kika fi son kiran ki? Ta langwaɓa kai murya tace, "Sweeter, sweet, sweet" ta faɗa har sau uku. Yayi dariya bayan ya gama recording ɗin sannan ya ce, wannan shine ringing tone ɗina. Ta ƙara riƙe shi sosai tana dariya da yi mata cakulkuli tana faɗin, a'a ban yarda ba. Ta kai dubanta ga wayar wacce ta sama wa kanta lafiya da yin shiru, ta ɗauki ta duba ta fara karanta saƙon da ya turo masa. Surayya, ni Imran na rantse miki da girman Ubangiji da ya halicce ni, ina son ki, bana tunanin da zan wulaƙanta ki a rayuwarta. Babu wata da ta isa ta ja da ke a gurina, ki amince na auri Maryam don mu taimaka mata. Tayi cilli da wayar don ita akwai abinda ta tsana a duniya yanzu bai wuce sunan Maryam ba. Imran da ke can hankalinsa ya kuma tashi, a fili ya ce, yaya dai kike son nayi Surayya? Allah ya jarabce ni da son ki da Son ki da Maryam, ki mini haƙuri na auri Maryam mana. Ya koma ya kishingiɗe bisa kujera, ran shi ci gaba da tuƙuƙi, abinda yake so yanzu bai wuce kwanciyar hankalin Surayya ba a bisa auren da yake shirin yi. Da kansa Malam yayi wa Imran waya, yace maza ya zo yana son ganin shi. Ya san abinda yayi ba, don haka bai tsaya jin magana ba yace, gani nan zuwa Malam da ikon Allah. Yayi ƙoƙarin yin report ɗin gurin aiki, shi yayi sa'a ko an bashi permission, don haka ya fito da zummar komawa gida ya kintsa. Da Ɗan Liti suka fara yin karo a can harabar ma'aikatan. Ɗan Liti ya ƙaraso da sauri yana faɗin, shegen sama, ashe kana duniya? Imran ya yafa kurum. Ɗan Liti ya kalle sosai bayan dai ya ƙaraso inda yake yayi da abokin naki. Mai ke faruwa ne na ganka wani slow guy? Yayi ajiyar zuciya sannan yace, bari kai dai Ɗan Liti, ina cikin tashin hankali don rigima muke da Surayya akan maganar auren Maryam, yanzu haka tana Kano, tun jiya take tafe. Ɗan Liti yayi tsaki game da duban Imran cikin takaici yace, kana bani haushi wani lokacin Imran, akan ɗan wata karuwar banza zaka dinga ɗaga hankalinka har ka ɓata da matarka mai son ka. Ai amfanin ka karuwa bai wuce ka kwashi rabon ka ba ka wuce, idan ta kawo maka raini ka doki shegiya. In har yau ban amince da zan auri karuwa ba, burina na sha raɓa can. Imran yayi kasaƙai yana sauraron Ɗan Liti cikin mamaki, ya ɗago ya dube shi da jan ido yace, kana ban mamaki Ɗan Liti, a wannan lokacin kake rufe ido ka take dokar Allah ka manta da komai saboda tsananin son zuciyarka. Ya dace ka dinga tuna Allah. A da ace in cigaba da aikata zina gwara na rabu da kowa a duniya, muddin zan zamo katangar ga saɓawa Allah, kuma na ɗauki alƙawarin auren Maryam duk don jefar tsuntsu biyu da tarko ɗaya. Na farko dai na samu ladan shiryar da baiwar Allah, sai kuma don katangar kaina ga aikata zina da kuma cika burin son raina. Ya dubi Ɗan Liti, ina tausayawa duk namijin da ke aikata zina a yanzu don bata da amfanin da ya wuce asara da taɓewa, don haka ina kiranka da ka bi hanya Ɗan Liti, ka tuba tun kana da sauran lokaci. Ɗan Liti ya ƙyalƙyale da dariya har da tafa hannu yana faɗin, well done abokina, kayi kyau da wa'azi wallahi, ko da yake ɗan gado ne. Ya dafe kafaɗar Imran, kada ka damu, muna tafe. Burin tuba, ashe rayuwa ƙalau ne. Surayya da Maryam. Don haka ya wuce. Imran ya sake baki yana kallon shi. A galaɓaice ya isa Kano, an kira sallar magariba, don haka kai tsaye ya wuce masallacin da ke jere gidansu ya gabatar da sallah, ya zauna ya cigaba da lazumi kamar yadda duban masu sallah a masallacin ke yi, sai da ya haɗa kai da sallar isha'i sannan ya miƙe ya nufi cikin gida. Babu kuwa a tsakar gidan, don haka ya wuce kai tsaye da babban falon Umma, sai ya ga babu ita ko, don haka ya wuce uwar ɗakin don a tunanin tana can. Maimakon da tsoro ya shiga sai yayin da ya hango ta zaune tana haɗa kai da gwiwa, a hankali sautin kukan nata ke fita, tausayin da son ta ya ratsa ɓargoginsa, ya ƙaraso ya durƙusa a gabanta duk da ta san ya zo bai yi kusan sakannin 50 yana sauraron kukan cikin ƙunar zuciya. Ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Surayya, daina kuka don Allah, gani na zo naki ne ni, daina sa kanki cikin damuwa. Ta ɗago firgice ta dube shi, tuni tayi tsalle gefe tana faɗin, wane ne ya ce ka zo inda nake? Imran ya dube ta da sauri ya riƙo cikin ƙarfi yana faɗin, kada ki ce min haka, wallahi ina son ki Surayya. No Imran, hurt you. Tana faɗa tana dukan ƙirjin shi da hannu biyu. Bai kula da haka ba ya cigaba da magana. Surayya, ban taɓa jin kin ci a raina ba, kice fitilar da ke haskaka rayuwata, don haka duk abinda zaki yi min zan jure har Allah ya dawo min da hankalinki. Fata na ɗaya, ki fahimci bazan iya aure ba don bana son ki ba, har gobe ni naki ne. Ni ka sake ni ka tsohuwan mayaudari ne ma cin amana, tsakanina da kai sai Allah ya saka min, mazinaci. Yayi saurin sake ta game da zara mata ido cikin tsawa, kada ki ƙara gaya min wannan mugun kalma. Ta dube shi a tsawace tace, na faɗa ƙarya nayi maka ka bani mazini? Bata ƙarshen magana ba ya ɗauke ta da mari kau kau, sai da ya jera mata uku ƙwarara. Ta dafa kunci game da runtse ido saboda yadda ta ji kanta ya juya, sai da tayi kusan minti 10 ta dawo daidai, ta ɗago ta dubi Imran, hancinta na fidda jini.
Tun jikinsa yayi sanyi tausayin son Surayya ya kama shi, ya ciza leɓe game da kauda kai gefe. Ina son ki Surayya, bana son ɓata miki, kiyi ƙoƙarin tursasa zuciyarta ta har ta saka na azabtar da ke, kiyi haƙuri. Ta kalle cikin tashin hankali, har yanzu hannunta na bisa kuncinta yayin da gashinta ya barbazu bisa fuskarta. Cikin kuka tace, nagode Imran, ka biya ni tukuicin son da na yi maka. Na wahala a son ka, na yi maka biyayya, na nuna maka kulawa ta tsananin so, yau ga sakayya da samu akan Maryam. Ta zube tana kuka, ta kamo ƙafar shi tana riƙe tana faɗin, ka taimaka ni kayi min adalci, ka sauke min igiyar aurenka. Ko na samu nutsuwa, na sani ko na so ka na ƙi ka ne na Maryam ne, don ko baka aure ta ba kana tare da ita har abada, don haka ka taimaka sawwaƙe mini. Yayi ƙoƙarin ƙwacewa daga hannunta, ya durƙusa shima ya zube mata ido yana rasa me zai ce mata, ya buɗe baki da ƙyar ya ce, har abada babu rabuwa tsakanina da ke Surayya, munyi auren mutuka raba. Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice da sauri yana goge idon ƙwallar shi. Ta ƙara bajewa tsakar ɗaki tana cigaba da rura kuka, babu abin da ta tsana a yanzu a duniya da ya kai ga Imran. Daga nan kai tsaye ya nufi sashen Malam. A tsakar gida ya tarar da Abu tana wasa da John, tayi saurin zube ya zari John daga roba yana masa wasa. Bayan ya amsa gaisuwar Abu ya wuce da shi a bisa kafaɗar shi suka wuce sashen Malam. Da sallama ya isa falon, amma tun idon shi ya hasko masa waɗanda ke falon jikinsa yayi sanyi, ya ƙarasa ya zauna yana sunna kai don ya fi jin kunyar surukan shi akan iyayen, sam bai san sun zo ba, ya gaishe su cikin kunya da jan nauyi. Malam ya duba Hajiya Aminatu ya ce, maza kije ki taho mana da Surayya. Ta miƙe da sauri tana faɗin bayan kamar minti 5 suka dawo tare. Imran ya ɗago kai ya dubi sai tausayin ta ya cika gaba da bugun zuciyar shi don duk ta rame ta fita daga baƙi. Kai Surayya akwai kishi, ya ayyana a cikin ranshi. Malam ne ya fara magana cikin ɓacin rai, ka bani mamaki Imran, ace kamar ka da nake yabo wai har zaka iya cutar da ƴar uwarka jininka. Ya ɗago a kiɗime yana duban Malam, a tunanin Surayya ta sanar da shi abin da ya faru. Jikinsa ya ɗau ɓari, kunya da tsoro suka dabaibaye shi, ya maida kansa ƙasa. Alhaji Musa ya amshi Imrana, Surayya ta zo mana da tana kuka, munyi munyi ta sanar da mu abin da kai mata ta ƙi, yanzu muna son kai da sanar da mu don mu san irin hukuncin da za a yi wa kowa. Alhamdulillah, ya ayyana a cikin ranshi, ya saci kallon Surayya ta gefen ido, ya ayyana godiya cikin ranshi da bata yi bayyana cewa yana neman mata ba, don bai san ta idon da zai kalli Malam da surukansa ba. Kai muka saurara Imran, ka sanar da mu. Ummi shine ta katse masa tunani. Ya ɗago ya dube su kana ya ce, a gaskiya ni dai na san babu wani abun da na yi mata, muna zaman mu ƙalau, na dawo na ga bata gida. Surayya ta ɗago da sauri ta dube cikin ki amma ta kasa furta komai. Kun ga ba mu son iskancin banza, yaya za ku zo ku taru kuna nuna mana sheƙanci? Kai Imran, ka sanar da mu gaskiyar ɗan nan, duk iyayenka ne, cewar Hajiya Zulaiha. Cikin inda inda yace, to ni dai na san babu wani abun da na yi mata illa maganar auren da bai iya ƙarasa maganar ba, kunya ta baibaye shi yayi shiru. Alhaji Musa tsaki ya ja yana faɗin, da akan Imran zai yi aure kika ɗaga hankalinki har Surayya. Ita kuwa Momi tausayin ɗiyar ta ya shiga don tayo gadon ta gurin iya kishi. Umma ko shiru tayi ta rasa abin yi. Malam ya iya cewa, to ai kai Imran ba haka ake ba, don za a yi aure ba za ka tada wa matarka hankali ba, kuma kuna zaman lafiya da matarka, me ya kai ka ga neman wani aure? Daman tuni Anty Zubaida ta san an wanke mata geron ta an ɗan soya sama sama. Soya sama sama, don haka sai da ta saka shi a cikin turmi ta ɗora taɓarya akai ta duba Surayya, kada ki ce ke matar wani ce ba za ki iya daka da muddin baki da wannan ni'imar da banza ce a gurin wani, ko kuma ki sanar ƴar aikin da take daka miki. Ta ɗaure ɓangaren dabino cikin kwanon ta zuba akan gero, ta kawo cukwi shima ta zuba akai, haƙiƙa daka shi mai cikin leda ta zuba shi akai, sai ga Garin ayar da ta daka ta tankaɗe, bayan ta shanye 'yar shima ta zuba kawo madara ta gari ta zuba a kai, ta ɗauko wasu gusgar magani suma ta zuba, ta hau dakawa kai kace mai har sun gama dakuwa. Ta ɗauki kindirmo mara tsami wanda ta surka da ruwan raki ta zuba mai kyau, ta gutsuro tuƙuƙi ta zuba a kai, ta hau dakawa. Sai da suka gama shanyewa shayarwa tare sannan suka kama tankaɗe kumasi. Bayan sun gama suka cire shi da zuma shi da aka sanya a ciki wata 'yar roba mai murfi, ta ɗauka mata wani mai kama da makili, ta nuna mata yadda ake amfani da shi. Au manta bamu yi maganar shout ba ko powder na siyo miki, ita ma duk ƙarshen wata zaki yi amfani da ita, kin ji ko? Ta amsa, to anty. Ta cigaba da ai kuwa rabo na farin jini ta ƙara ni'imar ƙaunar mijin da zaki duk sanda zaki bashi duk karanta walla halul sau bakwai ki tofa, sannan ki ce ya Allah ka ƙara soyayya tsakanina da Imran don ɗorewar har abada. Sai abubuwa na ƙarshe waɗanda su ginshiƙin aure: haƙuri, juriya, riƙon amana, kau da kai akan komai, duk zan yi miki bayani cikin takardar. Surayya ta ji daɗin har cikin ranta don gaskiya ta ƙaru sosai da daman anty tace zata yi rubuta mata ragowar da ba don anty ta ga rashin kunyar ta ba ai da ta ce ta gaya mata kwana ɗaya ɗaya ka bani takardar, don yadda take 'yar tsotson mutunci da gindin gidan mutunci ba za su yarda da haɗa ta da karuwa fasika ba muddin baka rabu da karuwa ba. Kai amma idan Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai ku.